Littafin Aminiya Ta Ce kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Idan Zinat ta gama sai ka sake ni ka aure ta. Ya yi shiru can ya ce, "Sorry Maisha, I cannot do it." Ya tashi ya bar wajen. Ta yi tsaki ta ce tare da faɗin, "Wallahi Adil, ko ta halin ƙaƙa sai na zama matarka." Ta ji wani tsanan Zinat a ranta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Su Zinat an fara exam yau ba kaman da ba. Maisha an ɗan sake ma Zinat kaɗan. Amras an bar school, su ma sun kusa fara WAEC, sai dai yakan zo jefi-jefi. Wayan Maisha ke yin ringing. Ta yi tsaki ganin sunan Adil ya sa ta yi sauri ta ɗauka tare da faɗin, "Hello." Bai jira ta gama faɗin abin da za ta ce ba ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Ta yi sauri ta tashi ta ɗauki gyalenta ta fita ta same sa cikin mota. Ta buɗe ta shiga da murmushi a fuskanta. Ya kalle ta ya ce, "Maisha, na amince da ƙudurinki, zan aure ki amma zan sake ki bayan Zinat ta gama karatu don ita nake so, ita ce zaɓina." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Babu komai, amma da sharaɗi." Ya ce, "Na me?" Ta ce, "Kar ka faɗa ma Zina yadda muka yi." Ya ce, "Babu komai." Suka yi sallama ya wuce. Ta shiga gida tana murna ta sami Adil. Ta ce, "Ai Adil, kai da Zina har abada." Ta yi wani dariya wanda ita ta san me take nufi. Wannan kenan. Yau Zina ta yi mamakin canjin Maisha. Ganin haka ya sa ta kafe ta da wani kallo. Take faɗa mata akan cewa ta daina kula Adil. Maisha ta ce, "Ki share shi kawai tunda ba a dole." Zina ta ce, "Baki san me soyayya ba ne. Son Adil Maisha, wallahi ina son Adil fiye da komai a rayuwana. Duk ina ramewa, ko abinci ba na iya samun ci in ƙoshi saboda tunanin shi. Ya ƙi ya yi min uzuri. Wallahi Maisha, ban son na auri Adil ban kammala karatuna ba saboda ba zan iya ba shi kulawa yadda ya kamata ba. Ga karatu ga hidiman miji. Kin ga in an gama karatu na to kin ga zan aure shi saboda in ba shi kulawa sosai." Maisha ta yi shiru amma ji take yi kamar ta shaƙe Zina don haushin da take ji take bata. Wannan abun nata ya ishe ta. Ta ce, "To Zina, tun da haka ne me zai hana ki cigaba da karatun ki kawai? Ai ina ga hakan zai fi." Wannan kenan. To yanzu mun dawo daga tunani, mun dawo asalin labarinmu. Ya cire kaddin da ke jikinta sai 'yar riga ƙarama, ya rage gajeren hannu a jikinta, ya ƙura ma jikinta ido har wani haɗe yawu yake yi. Ya fara ƙoƙarin cire rigan, ita ma ta ɗan sa hannunsa ta riƙe tare da faɗin, "Ruwa, ruwa." Ya tashi da sauri ya je ya ɗauko ruwa ya zuba mata maganin bacci a ciki, sannan ya juya ya bata ta sha. Duk idonta na rufe, bata san wa ke mata wannan aikin ba. Bata daɗe da sha ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ya cire mata riga, ganin ƙirjinta ya sa ya ƙara ruɗewa, ya fara wasa da ƙirjinta. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Amras ya yi nasarar raba Zinat da budurcinta har ya gama komai bata farka ba. Jini ke ta zuba a jikinta. Ganin haka ya sa mata kayanta ya ɗauke ta cak ya sa ta a mota. Kai tsaye inda ya faka motarta ya nufa, ya ko tarar da motan a wajen. Ya buɗe ya sa ta a ciki, ya ja nashi motar ya bar wajen ɗin. Wannan kenan. Gaba ɗaya hankalin iyayen Zinat ya tashi. Tun ɗazun ake ta neman ta amma ba a ganta ba. Ga wayanta yana ringing amma ba a ɗagawa. Ganin haka daɗin ta ya fita ko za a dace, amma babu labari. Hankalinsu ya yi mugun tashi. Gashi Maisha ta ce tun ɗazun ta wuce. An sanar da gidan rediyo da TV ko Allah zai sa a dace. Police sun zo Su ma an ba da report. Ummi ganin wajen ƙarfe 10 shiru ya sa ta ce bari dai ta je gidan su Maisha ta ji ko wani abun ya faru ne kafin ta bar gidan. Jin haka daddyn Zina shi ma ya ce su je tare. Suna tafiya suna duba hanya ko Allah zai sa su ganta. Direba ke tuƙa su. Ummi ta ce, "Tsaya, tsaya, kaman ga motan Zina can." Bayan direba ya tsaya da mota, da sauri Ummi ta fita ta buɗe mota, sai ganin Zina ta yi cikin jini. Gabanta ya faɗi, ta fara salati, ta riƙe mijinta, ta saki kuka mai ƙarfi tare da faɗin, "Me ya sami Zina? Na shiga uku." Daddy ya ce, "Ba kuka za ki yi ba, mu ɗauke ta mu kai ta asibiti." Daddy ka ɗauke ta. Daddy ya ɗauke ta suka nufi asibiti da ita. Likitoci sun anshe ta a emergency room sharp sharp. Ummi ta kasa samun nutsuwa, sai kaiwa da komowa take yi. Ita da Daddy an rasa mai ba wani baki, kowa yana cikin tashin hankali. Likitoci sai wajen 11 saura suka fito. Ummi ta je da sauri ta ce, "Dakta, me ya same ta?" Dakta ya ce, "Mu je ofis." Suka nufi ofis ɗin shi. Bayan sun zauna, Daddy ya ce, "Dakta, me ya same ta?" Dakta: "An yi mata fyaɗe ne, sannan an ba ta maganin bacci wanda zai iya kai ta nan da kwana 2 bata farka ba." Daddy ya ce, "What, Ummi?" Babu abin da take iya faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hawaye mai zafi ke zuba daga idanuwanta. Da ƙyar Daddy ya samu nutsuwa. Police sun zo bincike akan abun, amma Ummi ta ce su bar maganan don ba ta son tonon asiri, domin bincike akan wannan abun kamar an tozarta ta ne. Ta dai ce ta bar komai ga Allah, duk wanda ya mata wannan abun Allah ya isa. Kwanan Zinat 3 ta farka daga baccin da take. A lokacin da ta buɗe idanuwanta, wani jiri-jiri take gani. Ganin ta farka, Ummi ta kira dakta ya zo, ya kuma duba ta ya ce, "A Ummi, sai su gode wa Allah tunda ta farka, sannan a hankula komai za ta dawo daidai normal, domin ƙwayar da aka bata mai ƙarfi ne." Zina wannan kenan. Zina ana ta samun sauƙi. Kwananta 10 a asibiti aka sallame ta. Misha ta zo sau biyu tana duba ta, amma bata san me ke damunta ba. Iyayen Zina ɗin ne kawai suka san abin da yake damunta. Ita kanta Zina ɗin ta kasa tuna komai, sai dai tana ganin kaman hatsari ta yi lokacin da ta bar gidansu Maisha. Wannan kenan. Bayan wata 7, a lokacin su Zinat an fara waye tunda abun nan ya faru, mahaifinta ya hana ta zuwa ko ina ita ɗaya, sai da masu bata kulawa har da school. Ana ta shirin bikin Maisha da Adil ba tare da sanin Zinat ba. A kwana a tashi babu wuya su Zinat an kammala jarabawa. Sai a nan Misha take faɗa mata maganan aurenta. Zinat ta ce, "Haba Maisha, aure zaki shine sai yanzu kike faɗa min? Kina ganin kin min adalci?" Maisha ta ce, "Ki yi haƙuri Zinat, abun da ya zo da haka." Ta ce, "Shikenan, wa zaki aura?" Maisha ta ce, "Surprise nake son yi miki, sai ran biki za ki ga angon." Ta ce, "Allah ya kai mu, kin ga da Adil na nan da ya fito shi ma." Maisha ta ce, "Allah sarki, ai Adil bai kyauta ba, ya yi miki halin maza." Da haka dai suka wuce. Wannan kenan. Ana ta shirin bikin Misha, kasancewa angon baya farin ciki da bikin yasa bai dawo Najeriya ba, ya ce sai ana gobe biki zai dawo. An dai yi komai da ya dace. Wani abokin shi mai suna Ahmad shi ya tsaya akan komai, kuma shi ya sallami 'yan matan amarya. A ranar da ango ɗin zai dawo suka shirya kamu wanda ya haɗa da manyan mutane masu ji da kansu. An yi kamu lafiya, kowa ya watse. Wannan kenan. Yau sati aka ɗaura auren Misha da Adil.
Wajen ƙarfe 10 mutane sun taru sosai. An yi kalanda da su memo an raba ma mutane. A lokacin da Zina ta gani, ba ƙaramin shock ta ji ba na ganin Adil tare da Misha. Wani hawaye ya zubo mata wanda bata san yana zuba ba. Waje ta yi cikin motanta tana ƙara kallon hoton, tana ganin kaman idonta ne ke nuna mata wani abu ba Adil ba, amma ba shi ba ne. Ta dai tabbatar Adil ɗin ne. Ta ce direba ya kai ta gida. Ya ce to. Suna tafiya tana ganin biyu-biyu. Dama Maisha haka take, za ta iya cin amana na. Wani hawaye mai zafi ya ƙara zubo mata. Aminiya ta ce fa ta ci amana ta, ta raba ni da abun da nake so, burin raina, burin zuciyata, mijina, abun alfaharina. Ashe dama haka aminci yake? Yanzu na aminta da ita amma ta ci amana ta. Dama shine surprise ɗin da ta ce za ta yi mini. Wani azababben ciwon kai ne ya kama ta lokaci ɗaya. Inda ita take tuƙi to da komai ya faru. Shi kanshi direba ɗin da ke janta, ganin yanayinta ya bashi tausayi. Duk ta bi ta susuce, damuwa ya cika mata zuciya fal. Misha, why are you doing this to me? You are my best friend. Why, Misha? I trust you, but you break the trust that I have for you.
Inda kin faɗa min kina son Adil, zan iya haƙura in bar miki shi wallahi. Misha, I'm not a selfish. You hurt me alone. Misha ta saki kuka mai ƙarfi. Direba ya ce, Hajiya Zinat, lafiya kuwa? Ta kasa ko motsa leɓɓan bakinta bare ma ta bashi amsa. Jin bata kula shi ba yasa ya ci gaba da tuƙinsa har suka iso gida. Da gudu ta fita daga motar ta shiga ɗakin ta kai tsaye ta wuce. Iyayenta suna ta mata magana amma bata kula su ba. Amma ta rufe ƙofan gaba ɗaya gamgam. Suna ta bugawa suna ta fama mata magana. Zinat, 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 amma ina, ta yi banza da su. Zinat komai ya tsaya mata kwata-kwata, ta tsani komai, ko fita ba ta yi. Kullum tana gida ba ta komai sai kuka take yi da baƙin cikin abun da Misha ta yi mata. Ta raba ta da farin cikin ranta. Har yanzu tana mamakin abun da Misha ta mata. Iyayenta na tausaya mata. Sun dai yanke hukuncin su tura ta wajen yayanta Zahir a ƙasar Japan, ko Allah zai sa ta manta da komai. Ummi ta shigo ɗakin ta, ta ganta tana faman hawaye kamar kullum. Ta ce, Zinat, ki yi haƙuri, ki cire wannan abun a ranki, kin ji ko don Allah. Ta kalli Ummi ta ce, haba Ummi, aminiya ta ce fa Misha, ta ci amana ta, ta raba ni da masoyina. Ummi, dama haka ƙawance yake? Dama haka amana take? Yanzu babu mutane masu amana, masu amana sun ƙare kwata-kwata. Ban taɓa tunanin Misha za ta yi min haka ba. Ummi, inda Misha ta faɗa min tana son Adil, ni zan iya bar mata, amma ta yadda ta yi min painful. Ummi, ni ɗaya na san abin da nake ji a cikin zuciyata. Ni san irin wutan da yake ruruwa a cikin zuciyata. Ummi ta rungume tana tausayin ‘yar tata ta ce, Zinat, ki daina faɗin haka, akwai masu amana, kar ki jam'in mutane, kin ji ko? Kin san daman shi rayuwa haka ta ƙunsa, akwai mutane masu aminci. Ta ce, Ummi, amma yanzu sun yi ƙaranci, please Ummi, ban san.
Wani azababben ciwon kai ne ya kama ta lokaci ɗaya. Inda ita take tuƙi to da komai zai iya faruwa. Shi kanshi direban ɗin da ke janta, ganin yanayinta ya bashi tausayi, duk ta bi ta fita hayyacinta. Maisha, why are you doing this to me? You are my best friend. Why, Maisha? I trust you. Da dai kan wani abu ya ƙara faruwa. Zinat komai Ya tsaya mata kwata-kwata, ta tsani komai, ko fita ba ta yi, kullum tana gida, ba ta komai sai kuka tare da baƙin cikin abin da Misha ta yi mata, ta raba ta da farin cikinta. Har yanzu tana mamakin abun. Iyayenta na tausayinta, sun dai yanke hukuncin su tura ta wajen yayanta Zahir a ƙasar Japan, ko Allah zai sa ta manta da komai. Ummi ta shigo ɗakin, ta ganta tana ta faman hawaye kamar kullum, ta ce, "Zinat, ki yi haƙuri, ki cire wannan abun a ranki don Allah." Ta kalli Ummi ta ce, "Haba Ummi, aminiya ta ce fa Maisha, ta ci amana ta, ta raba ni da masoyina." Ummi, dama haka ƙawance yake, da cin amana? Yanzu babu mutane masu amana a duniyan nan kwata-kwata? Ban taɓa tunanin Misha za ta yi min haka ba. Ummi, inda Misha ta faɗa min tana son Adil, ni zan iya bar mata, amma ta yadda ta yi min wannan abun, wallahi Ummi na tsane ta. Ummi, ni ɗaya na san abun da nake ji, ni ɗaya na san abun da raina yake ƙuna. Yanzu babu mai fahimta ta. Ta saki wani kuka. Ummi ta janyo ta, ta rungume ta tana tausayin 'yar tata. Ta ce, "Zinat, ki daina faɗin haka, akwai masu amana, kar ki jam'i mutane. Kin ji ko? Akwai masu amana, akwai mutane masu aminci." Ta ce, "Ummi, amma yanzu sun yi ƙaranci. Please Ummi, ban san zama a ƙasar nan. Ina so in bar Najeriya gobe don ina ganin kamar yanzu abun ya faru." Ummi ta ce, "Shikenan Zina, dama ni da dadinki mun yi yanke hukuncin ki tafi Japan wajen Zahir ki yi karatunki a can." Ta ce, "To Ummi, I want to leave tomorrow." Ummi ta ce, "Shikenan, amma ki bar wannan kukan." Ta ce, "To Ummi." Ta fita a ɗakin nata. Wannan kenan. Misha ce zaune a falonta da ya sha kayan alatu na more rayuwa masu tsadan gaske, tana tunanin ta yadda za ta ɓullo wa Adil ya dinga kula ta. Jin motsin shi ya sa ta yi saurin tashi ta nufe shi tare da yin hugging nashi. Ya yi sauri ya ture ta gefe. Ta ɗaure fuska ya ce, "Misha, kar ki manta ni da ke." Ya ce, "Mishat, kar ki manta ni da ke fake marriage muka yi. Lokaci kawai muke jira mu rabu. So please ki daina shige min domin ba zan taɓa kallon ki a matsayin wacce zan iya zama da ita ba." Ta ce, "Haba Adil, ni fa matarka ce kuma ina da haƙƙi a kanka." Ya ce, "What? Haƙƙi? Matata?" Ya yi wani murmushi tare da faɗin, "Don't you ever think of this thing. You are not my wife." Lalle Misha, har kina tunanin haƙƙi? Kina da hankali kuwa? Kin manta abin da muka yi da ke kafin mu yi aure? A kan fa mu yi fake marriage ne da ke, wato aure ba na gaskiya ba. Ta ce, "No Adil, ban manta ba. Na ji na canja ra'ayina, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ina son ka ɗauke ni a matsayin matarka wanda muka yi aure na soyayya." Kallonta ya yi a wulaƙance ya ce, "Misha, kin yi kuskure, you are not selfish, kin ci amanan ƙawancenki, but ba zan zauna da ke a matsayin mata ba. Kin yi kuskure." Ta ce, "Adil, baka isa ka yi min komai ba. Son ka ya sa na yi hakan. Na rasa hanyar da zan yi na mallake ka, shi ya sa na bi ta wannan hanyar." Ya ce, "Misha, sai kin yi da na sanin sani na, kin raba ni da Zina a kan son zuciyanki. Zan zauna da ke, amma ki sani sai kin gwammace gwara mutuwa akan rayuwar da zaki yi, domin nan gidan daga yau zai koma miki gidan azaba. Babu ke babu farin ciki. Yana faɗin haka ya fita. Bai daɗe ba ya dawo tare da masu aikin gidan duka. Ya ce duk ya sallame su. Ta ce, "Haba Adil, wa zai dinga yin aikin?" Ya ce, "Ke, don shi ne abun da ya dace da ke."
Ta saki kuka, "Haba Adil, yanzu abin da za ka yi min kenan?" Allah sarki, duka duka ni ma Ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi na guda uku masu suna kamar haka, wanda da zaran wannan sun fita sai kuma su suna biyowa baya guda uku. Na ɗaya shine akwai Bayan Rai, akwai Komai Rintsi, akwai Kamar Kumbo Kamar Korensa. Na gode sosai, sai kun ji ni. Ga wanda kuma yake buƙatar namba na kamar haka, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Naku Ɗan Bello.